بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haka masu bibiyanmu a shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna nan nahnu natahaddath an ahkamir ra, arra al-mufakhama. Muna magana akan hukunce-hukuncen ra al-mufakhama, kuma al-mufakhama din fil wasl, ta yadda muka ce muna amfani da wannan littafi kamar yadda mai littafin ya kawo na ahkamur ra, shine ad-dajajatul mashwiya fi ilmi tajwid, saboda an yi maganan arra'at, aqsamur ra'at, kusan kacokam a ciki bi qadril istita'a. A bayanin da muke yi na hukunce-hukuncen da ya shafi waton arra, mun yi magana arra al-mufakhama fil wasli, muka ce ita ta kasu kashi takwas. Arra'ul mufakhama fil wasli tankasimu ila thamaniyat aqsam. Mun kawo guda huɗu daga farko, wa'anda muka kawo ita ce maftuha, madmuma, sakinatan sukunan asliyan ba'da al-fathi, sakinatan sukunan asliyan ba'da dhammin. Wanda in Allah yadda za mu yi magana akan na biyar. Ta biyar kuma, kamar yadda aka kawo a wannan littafi, ita ce sakinatan ba'da kasrin asliyin, ba'da kasrin asliyin wa ba'da kasrin asli mawsulun biha fi kalimatin wahida, fi kalimatin wahida ba'daha حرف الاستعلاء، بعدها حرف الاستعلاء، حرف الاستعلاء مفتوح. وهذا هو. Abu na biyar shine mu samu arra sakina, sakinatan ba'da kasrin asli mawsulin biha fi kalimatin wahida ba'daha harfu listi'la maftuh. Wannan ita tana da hukuncin at-tafkim, ita shine misalin ta me al-mirsad. Aqulu bismillahir rahmanir rahim. Inna rabbaka labil mirsad. Inna rabbaka labil mirsad. Miyar. Me yasa? Abin da muka samu shine mun samu sakinatan, ga ta nan sakinatan, hadhihi arra, ba'daha kasrin, bayanta kisra ne. Inna rabbaka labil ni ni, bayanta kasra ne, kasran asli, kasra ce ba arida ba, ma'ana kisra ce ta asali ba bijirowa ce ba, ga ta nan mi. Sannan mausulun biha, suna haɗe. Inna rabbaka labil mir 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 mir, suna haɗe. Mir ga suna a waje guda ɗaya, mir ba a rabe suke a wata da wannan tana kalma daban, wannan tana kalma guda ba, suna wuri guda ɗaya. Qala fi kalimatin wahida, gashi nan miyar kalma guda.
Ba'daha, ba'da hadhihi ar-ra as-sakina, ba'da kasrin asli mawsulun biha fi kalimatin wahida, ba'daha حرف الاستعلاء، mun samu harfin istila, wa harfu الاستعلاء sab'a kussa daqtin qif, sadun na ciki gashi nan. Ba'daha mubasharatan harfu sad, wa harfu sad qala maftuh wa huwa gashi nan sad. Inna rabbaka labil mirsad. Hadhihi ar-ra hukmuha fil wasli, innaha ra'ul mufakhama fil wasli. Tayyib. Ta shida ita ce, ita kuma mu samu sakinatan ba'da kasrin, sakinatan ba'da kasrin asli mafsul, mafsulun anha, mafsul anha. Wannan kuma sakinatan mu samu ra'un ɗaurariya ba'da kasrin asli, bayan kisra ta asali, ba kasra arida ba, amma mafsulun anha, suna rabe. In kun lura, wannan mausulun biha suna haɗe kuma fi kalimatin wahida, wannan kuma mafsulun anha suna rabe. Idan an ce mafsulun kenan ba za mu samu kalima wahida ba saboda suna rabe. Misalinsa shi kuma shine rabbi irhamhuma, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wa qul rabbi sakina, sakina, rabbi sakina ba'da kasrin rabbi bi, هذا كسر أصلي، كسر هذه أصلية، مفصول suna rabi. Aha. Rabbi daban, irhamhuma daban, mafsulun anha. Innaha ita ma tana nan me tana zama hukuncin waton ra'un al-mufakhama fil wasli, ina tufakham fil wasli. Wannan ita ma tana daga cikin hukuncin ra'u da ake musu kauri a wannan wuri. Kenan in mun kula, wannan kasranta asli amma mausulun biha fi kalima wahida, wannan kasranta asli amma mafsulun anha. Idza ma qulna fi kalimatin wahida, ina qulna mafsulun anha, idza kana mafsul la yakunu fi kalima. Rabbi irhamhuma, la taqul rabbi irhamhuma, wa la taqul inna rabbaka labil mirsad, la, mirsad. Rabbi irhamhuma, rabbi الراء تكون مفخمة هنا, ba za a mata tarqiq anan ba, dole ta zama ra'un ce wacce take mufakkama. Sauran mana ra guda biyu a cikin ra ar-ra'at al-mufakhama fil wasli, wanda za mu takaita akan wayannan guda biyu. In Allah ya da a darasin mu na gaba za mu karisa sauran guda biyun. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiyil karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.